Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki kashi na 10. Lokacin da ya cika watanni 6 a garin na Abuja, in ka dubi Umar da yaransa ba za ka ce su bane ba saboda kwanciyar hankalin da ta bayyana a jikinsu. Sun yi kyau kamar Larabawa, sun murje. Hakanan yaran sun ƙiba sosai, sun ƙara haske kamar su da shi, sun kuma bayyana. Shi kuwa ya ƙara cika, ya ƙara zama babban mutum, ya ƙara haske, ga wani uban ƙasan ba mai lafiya da tafi fuskarsa ta kwanta lif saboda sauyin da yanayi da sutura da cima tare da kwanciyar hankali. Sai dai a yanzu ya koyi wani hali na rashin magana, ya koyi zafin rai, hakanan ya koyi wani irin muskilanci. Baka ganin dariyarsa in ba gaban yaransa ba, hakanan baka ganin maganarsa sai yana wa Islam wasa, wadda yanzu ta wayo ta ƙara girma kamar ba 'yar shekaru 2 da watanni ba. Ko da wasa ba su san suna da uwa ba, hakanan ba sa da magana sai ta daɗi ko Inno da yake bata waya suna magana suna gaisawa. Ranar da ya fita wani kes ya jima bai shigo ba, lokacin da ya dawo gida ya tarar Islam tana kuka. Aslam ma haka, saboda sun daɗe ba su ga ya shigo ba. Haka ya haɗe su yana mai zub da hawaye, ya rungume su yana ba su haƙuri. A washe gari ya samo musu wata dattijuwa wadda ke zuwa da safe ta tafi da yamma. Haka rayuwar ta kasance ga Umar, sam maganar mace ba ta gabansa, bare ya tunanin aure nan kusa, saboda gashin da Humaira ta yi masa tabbas ta lasa mai zuma a baki na yaudara da halin wasu matan. A taƙaice Umar yau gashi ya share watanni har ya tafi shekara guda a garin Abuja, inda cikin lokacin ya sama wasu Islam makaranta, wadda in ya kai su 7 a.m. ba zai ɗauko su ba sai 6 p.m. Hakan ya fiye mai sauƙi domin mai haɗe da tafis ce, don haka sai ya sallami nanin tasu. Yaran sun taso kamar tagwaye saboda sun yi saurin girman jiki irin na mahaifinsu. Haka nan bakinsu ya buɗe, musamman Islam, shi Aslam bai da cikakkiyar lafiya sosai, kamar yana da limoniya ne a jikinsa, shi yasa bini-bini yake kai shi asibiti domin a duba mai lafiyarsa. Haka rayuwar ta kasance mai cikin farin ciki da kuma baƙin ciki. Suna waya da Nuratu wadda take musu matuƙar son yaran nasa, kamar ta mayar su cikinta. Sai dai ko kaɗan kalmar so bata haɗa su ba, sai dai tsantsar zumunci da yake wanzuwa a tsakaninsu. Yau tun da ya tashi daga ofis ya biya ta banki, ya wani uzuri, sannan ya nufi hanyar gida. Titin da ya biyo babu ƙosa sai ɗaiɗaikun motoci. Hon yake dannawa wata budurwa da ke tsaye ƙyam a saman kwalta. Sai dai kamar yanayi da dutse a garin ya taka birki ne ya buge ta. Nan da nan ta faɗi wanwar a titin kamar gawa. Cikin kiɗima ya fita ya ɗauko ta ya saka ta a gidan baya. Da yake yana kusa da gidansa ya sa ya wuce da ita nan. Cikin rawar jikin son taimakon rai ya fito da ita zuwa falon shi. Ya ɗauko ruwa a firij ya zuba mata a jikinta. Mayar da ajiyar zuciya ta yi tare da miƙewa da sauri tana rintse idanunta. Kafin ta dire a kansa tana jan wawuyar ajiyar zuciya. Zuba mata daradaran idanun shi yayi masu rikita marar gaskiya. Fuskar shi babu sukuni. Rabin hankalinsa kuma na kan yaransa da ke school. Ina ke miki ciwo? Lumshe idanu ta cikin muradin soyayyarsa ta ce, babu komai sai zuciyata. Lumshe idanuwansa ya kauda kansa ga yanayin kallon ta gare shi, tare da tashi ya zube hannayensa a pocket ɗinsa ya bar mata falon. Sakina dira ta saman kujera tana mai cewa, my first target is successful, alhamdulillahi. Kana ta koma ta kwanta, haka ya zo ya wuce ta. Ya nufi mota ya je ya zo da yaransa. Da gudu ta miƙe ta kan Islam ta ɗaga ta tana, my dear, ya welcome back, ga new mommy ki, kina so na? Abin mamaki washe baki Islam ta tana dariya. Haka ta kwashi yaran ta ɗaki da su, wanka ta yi musu ta fito ta ba su abinci. Tuni suka yi sabo a wannan ranar domin yaran suna da son mutane. Ko da dare ya ita ta yi musu dinner da ya ce ta zo ta wuce tunda ta warke, kuka ta sa mai akan ita 'yar Kano ce aka sato ta a nan bata san kowa ba. Sosai kalamanta suka fusgiran shi, ya ce zai kai ta tasha. Washe gari nan ma kuka ta sa mai akan ba za ta kai kanta gida ba. Sanin yadda garin namu yake yasa ya ce mata ta zauna na 2 weeks a gidan nasa, in ya so kafin nan sai su wuce tare. Godiya ta mai tare da kama yaran ta ɗaki da su, sai dai ya ƙeƙashe ya hana ta kwana da su. Hakan ya kwashe yaran ya nufi nasa ɗakin da su, ita kuma ya bar ta a extra room guda. Haka zaman Sakina ya wanzu a gidan Umar, ita ke komi, sai dai baya cin abincinta, amma yana jin daɗin yadda take kula da 'ya'yansa, wanda nan da nan ya je na ganin kimarta, kamewarta yasa ya ji ya gamsu da tarbiyyarta, domin ko kaɗan ba ta raɓarsa da sunan iskanci. Wannan kwanakin da ta yi yasa su Islam ke ce mata momi, daga sun dawo a school suke nufar wajenta. A haka suka yi kwanaki suka gama ya loda masu sayayya suka yi Kano, a nan unguwar Ciranci gidansu yake. Sallama ya sa aka yi mai da mahaifiyarta domin mahaifinta ya rasu kuka.
Kuka babarta ta saka akai, ita dai tun daga makaranta bata ga Sakina ba, ashe sace ta akai. Babu inda basu duba ba, wannan yasa suke ta addu'a. Har aka ganta godiya ta mai suka sallama, sai dai me. Fafar sai Islam sun ƙi tafiya, su ne sai su an tafi da momi ɗinsu. Sakina na kuka, yaran na kuka. Haka ya tasa su suka yi gidan Inna akan zai kawo su su gaisa. Sosai Inna ta murna da zuwan ɗan nata, kwanansa ɗaya da zuwa. Gidan ya sa aka fashe shi aka ƙawata shi ya koma na zamani har da fenti sabo. Kayan abinci ya siyo aka raba gida biyu, aka kai gidan baba, sauran Inna. Kwanansa 3 ya Katsina, ko da wasa bai tunkari gidan su Humaira ba, sai da ya zaga dangi sosai sannan ya dawo gida. Lokacin Inna ta kafa mai masifar sai ya kai musu yaran sun gani, amma Fafur ya ƙi. Haka ya kai wa Sakina su da ya tashi dawowa suka zo gidan Inna tare. Inna bata san ma Sakina ƙawar Humaira ba ce. Haka nan shi ma Maryam ma bata san Sakina ba. Sosai Inna ta yaba da hankalin Sakina. Don haka nan suka yi ta hirarsu. Da ta tashi tafiya ya raka ta har hanya, shi ko kaɗan ma baya son ta, sai dai ƙaunar yaransa da ta nuna ya sa ya ji ta shiga ransa. Mai ɗawawa. Yana ganin uwar da ta haife su ma ta yarda su, amma ita ta nuna tana so. Abin da ya fi baƙanta ransa, yadda ya ga Humaira ko da wasa bata zo domin ganin yaranta ba. Wannan abin ya ɓata ransa, ya ƙara jin muguwar tsanarta. Don haka ko da ya dawo Inna ta ce mai to ya dace ya fidda mata ko a ya fidda mata ko a dangi ne ko a nan, saboda zaman waje ɗaya babu mata akwai illa. Hangen wadda za ta kula mai da yara yake, Nuratu 'yar boko ce, haka nan baya jin ma zai iya aurenta, saboda ya ga bata da lokacin kanta sai na aiki da karatu. Yaushe ma ta lokacinsa bare na yaransa? Tunaninsa ya tsaya akan Sakina wadda ta ci darajar 'ya'yansa. Shawara suka yi da Inna wanda babu ɓata lokaci manya suka shiga maganar bayan dogon binciken da aka yi. Baban su Humaira da Baffa ne suka kai kuɗin aure aka saka biki. Sati 2, saboda ya ce baya buƙatar komai, tare za su wuce in zai koma. Za ku ga farin ciki wajen Sakina sosai take shirin bikin a wannan lokacin. Za ta nuna true colour ɗinta, domin ba ta jin za ta yi mai bautar 'ya'yan maƙiyarta, domin da su ta kama ƙafa wajensa, domin iya bincikenta ya nuna ba za ta samu aurensa ba har sai ta kama ƙafa da 'ya'yansa, wanda ba kowa ne ya mata wannan yaƙin ba face masoyinta, saurayinta Nazar, wanda ta lasa mai zuma a baki na za ta bashi kanta matuƙar ya farauto mata soyayyar Umar. Wannan kwaɗayin ya sa Nazir ya shiga ya fita domin ganin ya mallaka mata Umar, saboda shi baya son ta da aure, zumar ta kaɗai yake da muradi, wadda ta mai alƙawarin bashi ita duk da kasancewarta ba mazinaciya ba. Da wannan damar suka haɗa plan da shi har ta kai ta samu yadda ta yi ta haɗu da Humaira, ta kuma haɗa ta da Nazir a matsayin yayanta. Haka nan ko da wasa Sakina bata yarda ta kai Humaira gidansu ba. Kullum ta ce mata za ta zo, sai ta ce ai gidan surukai ne, ashe ita da gadar zaren da take haɗa mata. Wannan baya buƙatar dogon sharhi domin abin da yake faruwa ne a wajen al'umma, cin amana, yaudara da zamba cikin aminci. Ya kamata muna zaƙulo su cikin littattafanmu domin mu faɗakar da al'umma. Haka nan Nazir shi ya kai ta Abuja, har ya san yadda ya haɗa ta da titin da Umar ke bi don zuwa gidansa, bayan ya sha wuya kafin kammala binciken komai. Haka lokacin bikin ya zo, ranar da aka yi ɗaurin aure da daddare, ana gobe za su bar Kano, Nazir ya zo ƙofar gidansu. Ko da ya kira ta a waya sai ta ce mai, "Nazir, idan abin sha ya ƙare shin me za a yi da kwalba? Ban gane ba." Ya ce, ta ce ina nufin na ci biredi na ya da leda. Dama na ɗauka ne domin kai min aiki. To ka gama min, ka gama min, kar kai tunanin zan iya ba wa wani namiji jikina in ba ƙatona ba, domin shi ne da alhakin cin gwan. Ina fatan ka fahimta, don haka sai ka kwashe ƙazaman ƙafafuwanka ka bar min ƙofar gidanmu, domin daga kai har Humaira ki da Humai na gama da babanku, saboda na samu muradi na dukkan ku zuma a baki na lasa muku, amma ainihin zaƙin yana wajen Umar. Ƙit. Ta katse wayar ta ma cire sim card ɗin baki ɗaya. Dariya Nazir ya irin ta gogaggun 'yan barikin nan cikin sabon gari, kana ya ce, "Zuma a baki." Ya yi dariyar ƙeta. Sannan ya shiga motar ya bar ƙofar gidan nasu. Haka Sakina ta wanzu cikin nishaɗin cikar burinta. Washe gari suka wuce Abuja da yayarta. Dama su biyu ne, daga ita sai Hadiza yarta sai babarsu. Da haka Hadizan ita ta raka ta Abuja. Bayan ta kwana ɗaya ta juyo. Shi ma Umar a ranar da Hadiza ta komo Kano, shi kuma a ranar ya nufi Abuja cikin ɗaukin so ta tare sosai ta nuna masa kulawa. Haka nan ko da dare ya yi, ta yi matuƙar nuna masa soyayya. Sai dai bai kai first night ɗinsa da Humaira ba, sai dai kuma ya same ta a cikakkiyar mace. Zamansu suke son barka saboda daman shi ɗaya ya zo Abujansu, sai Islam suna Kano wajen Inna, sai an koma hutu zai ɗauko su, don haka suka sake shi da Sakina ba sa aikin komi gida sai romancing.
Saboda yana matuƙar son romance. Hankalinsa ya kwanta, tuni ya mamance da wata damuwar Humaira a cikin rayuwarsa. Ni ko daman gaba ɗaya na koma wata iri, ba ni da wani tunani a yanzu sai na 'ya'yana. Sai anti duk sun fita daga sabgata, na rasa me ma zan yi. Cikin haka ma na kammala iddata, don haka Umma ta roƙi matar ƙaninta akan ta samun aiki a makarantar da take a matsayin shugaba, wadda ta kasance private. Da taimakon Umma na soma fita ina koyar da 'yan aji ɗaya da kwalina na sakandare, inda ake biya na 7,000. A lokacin nutsuwa ta kuma shiga ta. Cikin wannan lokacin na ji labarin ya Umar ya aure, kuma ya ma zo har ya tafi bai zo gidanmu ba. ‘Ya'yana ma da na gansu ƙin yarda suka yi da ni. Haka na ci kuka na babu mai lallashi na. Wayata na ɗauka na kira layin Sakina, sai dai a kashe. Na Nazir ma haka. Jefar waya ne a matsayin na saka kuka ina mai cewa ina ma na san gidan Sakina, da na je ta bani shawara. Tsayin kwanaki gashi na tafi shekara an saka bikin ya Imran da Maryam ƙanwar ya Umar. Haka nan an saka bikin Nafisa mai bina. A wannan lokacin na rame na fige, su Islam na gidan inna hutu, amma kunyar inna ya hana na je na gansu, domin ni a tunanina ya gaya mata yadda muka zauna. Sai da ana ya gobe za su tafi na sai omo da sabulai. Anisa ta raka ni gidan a sakamakon takura min da anti tai akan na je na gansu a karo na biyu. Tunda na so layin jikina ke rawa, sanye yake da baƙar t-shirt sai baƙin wando yayi wani haske ya ƙaro kyau. Matasan layin zaune gefensa suna masa fadanci. Yana raba musu kuɗi. Gidan inna an gyare shi har wani gate aka saka domin rabona da gidan tun da ya sake. Anisa ce ta gaishe sa. Ni kuwa wucewa ne na shiga gidan inna. Maryam tana zaune tana wa Islam wanka. Shiga ne muka gaisa da inna, sannan na fito wajen Islam saboda kukanta ya ɗauki hankalina. Kusan a tare muka isa gare ta ni da shi. Ajiyar zuciya na sauke. Ina mai kallon Maryam. Maryam, me ke damun Aisha? Na faɗa ina kallon yadda ‘yarki ta kuka. Wallahi Anti Humaira, wanka ne ba ta so. Ƙoƙarin kai hannuna nake jikinta yayi sauran ɗauke ‘yarsa ya maka wa Maryam harara ta bar wajen. A ƙoƙarina na kuma kamo Islam ɗin, saukar mari na ji a kuncina. Kada ki kuma saka wannan jakin hannun naki a jikin ‘yata. Banza marar zuciya. Uban me ya kawo ki gidanmu? Wallahi na kuma ganin wannan ramammiyar fuskar taki sai na la'anta ki. Ya faɗa yana mai tofa miyau a saman fuskata. Ya ja ‘yarsa suka bar wajen. A tsakar wajen na zube na ma kasa kuka don takaicin tozarcin da ya min a wannan kadamin. Bana hango so sai ɗimbin ƙima gare ni. Haka Anisa ta zo ta ja ni muka gida don tsabar bala'i har zazzaɓi na ranar. Tun daga wannan lokacin ban kuma saka ‘ya'yana a idanuna ba. Haka zalika ma in ya zo baya zuwa inda muke sai dai aikensa. Haka zalika matarsa ma ba mu taɓa ganin ta ba. Kwanaki ma ta yi ɓari amma bata zo nan ba, kuma a gidan inna ta yi jinyarta. Haka lamarin nawa ya ta tafiya har zuwa wannan lokacin da yau ya kawo su gidanmu, inda shine zuwansa na biyu tun bayan rabuwarmu. Wannan shine tarihinmu, da fatan masu saurare za su fahimta. Dawowa labari. Nisawa ne bayan na gama tunanin tarihin abin da ya shuɗe a shekara ɗaya da rabin da ta gabata. Share hawaye na idanuna jajir na fito daga ɗakinmu. Bakin rijiya na je na ɗauro alwala, na zo na tayar da sallar magariba. Bayan na idar na zauna nan ma tunanin bayan iddata na faɗa, wanda babu kalar ƙalubalen da ban gani ba. Har wankau sai da na yi saboda baba ya yi rantsuwa a lokacin akan ba zai ciyar da ni ba. Tunda na kaso aure na haka nake zama ne wankau ne gogau na samu kuɗin abinci. Haka al'amura suka yi ta faruwa, wanda har aka yi bikin Nafisa mai bi na tare da ya Imran da ya auri Maryam. Duk ina cikin wannan ƙuncin rayuwa sai da Ayya kakata ta zo da kanta ta yi wa baba faɗa, sannan ya janye ƙudurinsa. Lokacin ne Umma ta yi wa matar ƙaninta magana aka samun koyarwar nan wadda ake biya na 7,000 a duk wata. Da kuɗin nake taimakon anti, nake taimakon ƙannena, ni ma na ɗan sai wani abin. Haka al'amura suka ci gaba da wanzuwa a tsakanina da mahaifana, wanda sai da aka kai ruwa rana kafin baba ya soma amsar gaisuwata. Gaba ɗaya ni yanzu wannan rayuwar ta fita a kaina. Ba ni da bazawari bare na samu mai ɗeban kewa. Gashi ban san gidan su Sakina ba. Na jefa wayata ma sai bare mu yi waya da ita. Haka na nisa a tunanin lokacin da na ji sallamar Anisa a ɗakin. Amsa mata ne tare da jan bakina na tsuke. Ya Humaira, ta kira sunana. Na ma Anisa. Gyara zamanta ta yi a gabana tare da cewa ɗazu fa na gaya Umar da su Aslam, wallahi fafur suka ƙi yarda da ni. Wasu a kai su wajen Inno. Ban ce mata komai ba, na ja jikina ne saman gado. Babu yadda anti ba ta yi da ni akan na fito na sha iska na ci abinci ba, amma na ƙi, haka ne kwanan kuka. Washe gari kuwa kaina ya tashi da mugun ciwo. Idanuna ya jajir, sallar asbahi ne na koma bacci na. Ke Humaira, yau ba za ki aiki ba sai kin makara? Na ji muryar anti a kaina. Ban motsa ba. Ni fa wallahi in akan ‘ya'yana ne sai na zubar da komai na maka shi kotu.
Domin ba na jin a yanzu zan iya rayuwa babu su. Fafar na ƙi tashi bare na shirya ne makaranta. Haka na ta juyi a gado wajen ƙarfe 10 safiya. Na ji ƙamshin turarensa tare da sallamarsa. Da sauri na miƙe na nufi gaban taga ina leƙen 'ya'yana. Waige na ga Islam na yi tare da turjewa waje ɗaya. Ta ƙi shiga ɗakin anti. "Daddy, ina mama?" Ta faɗa tana turo baki irin na shagwaɓaɓɓun yara. Shafa tulun sumar da ke kansa yayi tun jiya Islam ta hana shi sukuni. Ita ya kai ta wajen mama mai kuka ta jiya har dukan ƴar yayi akan nacin da ta kafa masa, amma ta ƙi shiru. Ganin hakan yasa ya tattaro ta suka yo nan. Ɗa da mahaifi sai Allah. Tana ciki, mu je mana. Ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. A maimakon ta shiga sai ta saka mai kuka, wanda ya janyo hankali na na tsakar gidan. Saboda dama ni ɗaya ce a ɓangaren namu, sa'anta suna ɓangaren Umma. Kaina babu ko ɗan kwali, haka na zube a gabanta na ware hannuwana ina kuka. Da gudu ta shige jikina tana sakin ajiyar zuciya. Shafa kanta ne da hannuna ina jin wani irin natsuwa a tare da ni. Kafin na soma kicikicin ɗaga ta ne ɗakin mu da ita. "Wait, dakata. Na za ki min da yarinya? Kin ga aje ta, za mu wuce ne." A dake na tsaya da ita a hannuna, ba zan ba da ba. Ai ni ma ina da haƙƙi a kanta, dan jaraba yana son wajen mamanta ka hana ta zuwa. Na faɗa cikin rashin kunya. A gaba na tsaya na zuban kallon banza. Ba ni ta Aisha, ba na son hauka. Yana ƙoƙarin ƙwatar ta sai ta saka kuka. "Ni wallahi Daddy ba za ni wajen momi ba, ita ba ta kuka a kanmu, dukan mu take yi, momin Abuja." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.